Labaran za ku ji cewa hukumar da ke kula da 'yan Najeriya ta ƙasashen waje ta ceto mata da ƙananan yara 58 daga hannun masu safarar mutane a Ghana. Hukumar Hisba a jihar Katsina ta lalata barasan miliyan 60. Daga ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya haƙura da takarar shugabancin ƙasar a wa'adin mulki na biyu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 22 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya daidai da 16 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta na da shekara 1446 daga Makka zuwa Madina. Ga labaran bi da bi. Hukumar da ke kula da 'yan Najeriya a ƙasashen waje NIDCOM ta ce ta ceto mata da ƙananan yara 58 daga hannun masu safarar mutane a ƙasar Ghana. Abike Dabiri Erewa ta ce wannan na zuwa ne bayan hukumar ta samu nasarar kuɓutar da wata yarinya mai kimanin shekaru 15 zuwa 16 daga hannun masu neman yin safararta. Sanarwar da kakakin hukumar Abdulrahman Balogun ya fitar ta ce Abike Dabiri Erewa ta samu labarin ceto 'yan Najeriya daga ƙasar Ghana ne a lokacin da ta kai ziyara domin ganin mutanen da aka yi safararsu zuwa birnin Accra na ƙasar Ghana. Sanarwar ta ce daga waɗanda aka ceto akwai 47 'yan asalin jihar Kano da 5 daga Katsina da 2 daga jihar Jigawa da kuma 4 daga jihar Kaduna. Balogun ya bayyana cewa a cikin wata uku jimillar 'yan Najeriya 105 kenan NIDCOM ta samu nasarar cetowa daga hannun masu safarar mutane a birnin Accra na Ghana. Ta kuma bayyana cewa mafi yawan waɗanda ake safararsu suna faɗawa tarko ne a bisa alƙawarin za a samar musu aiki a ƙasashen waje, wanda kuma hanya ce kawai ta yaudara ba gaskiya ba. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta kama miyagun ƙwayoyi a jihar Legas da kuma wasu wurare na daban a cikin jihar. Kakakin hukumar NDLEA, Femi Babafemi, ya ce sun kama ƙwayoyin ne a cikin wasu kayan da ake safara, inda aka ƙunshe tabar wiwi da hodar Iblis da sauran miyagun ƙwayoyi a ciki. Sanarwar da Babafemi ya fitar a jiya Lahadi ta ce NDLEA ta kama kayan laifin ne a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Legas. Kakakin hukumar ta NDLEA ya ce sun kama wasu daga cikin mutanen da ake zargi da yunƙurin fita da kuma shigar da kayan laifi a ƙasar nan. Ya kuma ce jami'an NDLEA sun yi sumame a sassa da dama na jihar Legas, inda suka kama mutanen da ake zargi da safarar waɗannan kayan, kuma tuni aka fara bincike. Hukumar ta sha alwashin ci gaba da zaƙulo masu safarar ƙwayoyi da sauran kayan laifi dangin ƙwayoyi a duk inda suke. Hukumar Hisba ta jihar Katsina ta lalata barasa da sauran muggan ƙwayoyi da ta ƙwace da kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 60 a ƙaramar hukumar Funtuwa. Kwamandan Hisba na jihar, Dr. Aminu Usman ne ya sanar da haka ga manema labarai. Ya ce sun ƙwace tare da lalata kwalayen barasan 1,750 da jarkoki 33 na giya da aka sarrafa su a Funtuwa. Usman ya bayyana cewa wannan aikin na daga cikin ayyukansu na inganta tarbiyya a jihar Katsina. Ya jinjina wa ma'aikatan hukumar kan ƙoƙarinsu, inda kuma ya buƙace su da su ƙara azama wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaban Amurka Joe Biden ya haƙura da takarar shugabancin ƙasar a wa'adin mulki na biyu. Cikin jawabin da ya wallafa a shafinsa na X, wanda a da aka fi saninsa da Twitter, shugaban ya ce ya yi hakan ne domin maslahar jam'iyyarsa da kuma ƙasarsa. Ya ce cikin shekaru 3.5 da ya yi yana jagorantar Amurka, ƙasar ta samu gagarumin ci gaba. Shugaban ya kuma goyi bayan mataimakiyar Kamala Harris a matsayin wanda za ta yi takarar shugabancin ƙasar a madadinsa. To sai dai akwai wasu jigajigan jam'iyyar da ake ganin za su iya samun tikitin takarar, ciki har da gwamnonin jihohin California da Pennsylvania da ma sakataren sufurin ƙasar. Akwai kuma mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama da ake ganin za ta iya kayar da Donald Trump. Shugaba Biden ya ce zai yi wa ƙasar jawabi game da batun cikin makon da za a shiga. A makon da ya gabata ne gwaji ya tabbatar da cewa shugaban ya kamu da cutar corona, inda ya killace kansa a gidansa. To sai dai a ranar Juma'a ya ce ya samu sauƙi kuma zai ci gaba da yaƙin neman zaɓensa cikin mako mai zuwa. A baya-bayan nan shugaban na fuskantar kiraye-kiraye daga manyan 'yan jam'iyyarsa kan ya haƙura da takarar saboda shekarunsa da kuma rashin kataɓus a muhawarar da ya yi da ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa hukumar da ke kula da 'yan Najeriya a ƙasashen waje ta ceto mata da ƙananan yara 58 daga hannun masu safarar mutane a ƙasar Ghana.
A kuma labaran kun ji cewa hukumar Hisba a jihar Katsina ta lalata barasan miliyan 60. Da ya ƙetare kuma kun ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya haƙura da takarar shugabancin ƙasar a wa'adin mulki na biyu. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok domin samun labaranmu da rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.